A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
A kowace rana idan gari ya waye, mukan fuskanci rayuwa zukatanmu cike da burika daban-daban. Muna rungumar sana'armu da dukkan ƙarfinmu cikin ƙwazo da hangen nesa. Muna bin burikanmu da ke cikin zukatanmu, burukan da za su haskaka gobenmu. Sannu a hankali muna kan kusanci ga cimma nasarar da muka daɗe muna fata. Rayuwa ba kullum take da sauƙi ba, sai dai zukatanmu sun zaɓi farin ciki da kuma dogaro da abokan tafiya da ke tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da dukkan harkokinmu cikin kwanciyar hankali. Manhajar na Batuliso, manhaja guda da ta tattara dukkan bukatunku na yau da kullum, kama daga siyan data domin ci gaba da tafiyar da kasuwancinmu cikin salo na zamani da kuma morar dukkan damarmaki na rayuwa da ta bijiro mana. Siyan kati a kowane layi kan farashin ƙasa da ₦100, biyan kuɗin wuta, siyan katin duba jarabawa, sabunta subscription na talabijin kamar su DSTV, Star Times, GoTV da sauransu. Maza ku sauke manhajar na Batulu Soft a yau daga Play Store ko App Store domin rayuwa cikin sauƙi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka, Abba. Rizoli Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Yes, alert ɗin ya shiga. Amma baka san yaran nan dole sai dai ka tafi da su a daren nan. Saboda na ji an fara yaɗa a kafafen sada labarai ana neman yara su biyu. Kuma yadda aka kwatanta su bisa dukkan alamu su ne, da alama kana ganin mahaifinsu yana da kuɗi. Kuma inda 'ya'yan talakawa ne muka sato wasu sai bayan watanni ma za ka ji ana neman su.
Gaskiya ne, banda ma ina ganin kawai dai akwai riski. Ai da sai mun nemi abu a wajen ubansu. Idan mun karɓa abin da muka karɓa kawai mai tafiyar mu da su kudu mu sai da su. Amma dai ba damuwa.
To yanzu ina kai da su?
Ai kudanci kawai zan tafi da su. Ina ta gaya maka saboda a can sun fi tsada.
Eh, mu nan duk da iyaye ba su cika damuwa da 'ya'yansu ba, sai ga yara 'yan shekara 3 suna yawo a cikin unguwa. Shi yasa mu kuma muke kwashe su mu sayo da masu buƙata.
Kada mu ɓata lokaci, bari in je in shawo mai kawai in kwashe su mai awon gaba da su. Kafin ma'aikata su fito, mu kan mun yi nisa da gari.
Gaskiya ne, kana tafiya ne ma yanzu watsarwa zan yi saboda yau ina son ɗan shiga club. A yau mutum ina sai na tada club yau ba kyau, zan yi watsi da kuɗi, kuɗi sun faɗo. Ko mu je raka ka tafi sai in zo rufe ƙofa.
Ba damuwa.
Je mutumina. Ko akwai watsi da kuɗi yau.
Hello ƙawata. Haba, gidan mijina ne fa. Duk inda na ga dama ai sai na shiga. Wallahi za ki dinga ganin mu kamar 'yan rakiya, amma dai mu ne iyayen tafiya. Ah, ba da Allah, me zai same ni? An buga da ni an bar ni. Haba ƙawata. Ai mace mara zuciya ita take yi wa miji abinci kala ɗaya, ɗanɗano ɗaya. Wa ni? Ayo abinci kala shida zan masa ƙawata. Ƙawata, har da wata shinkafa da zan yi wa Hadi ta ƙasaita. Sunanta in kin isa girka. Au baki santa ba? Ai ta duk cokali ɗaya sai kin haɗa da hanta, ƙoda, nama, kaza. Ƙawata, ai yanka su ake muri-muri kai. Ina faɗa kar a min satar amsa. Kin san ido guba, yanzu sai a ɗauke maka fasaha. Ban gane ba ina nake samun kuɗi sanadiya. Ina matar aure kike tambaya ta inda nake samun kuɗi? A ina nake samun kuɗi idan ba a wajen mijina ba? Sanadiya, sai an jima kar ki jawo min sanadi. Abincin da zan yi yau da yawa. Bana so kuma ya dawo ban gama ba. Kuma kin san bana son ɓacin ransa. Zan je in ɗora girke-girken.
Ke, ɗan tsaya mana.
Da ni kike?
Da bankon da kika dafa.
Gani?
Kina ta rawar kai. An gaya miki girki ne cikar mace? To riƙe sirrin miji, aya gaba yake da girki. Ke kwa kin ga ba kya iya riƙe sirrin mijinki, tunda ni shaida ce. Kin gaya min sirrinsa. Bakinki ba shi da linzami kamar shashashan Madina.
Ba laifinki ba ne Balaraba, ni ce na karkace kika ga tsayina. Duk abin da ya samu shawuma, watan 7 ne ya ja mata.
Ki yi ki gama. Wallahi sai na gaya masa kin yaɗa sirrinsa a duniya.
Kin daɗe baki faɗa ba Balaraba. Yar ƙunar baƙin wake kawai.
Ko ba baƙin wake ba.
Ke ce tawa, kin yi salo na takawa, ke ce madubin dubawa, ke ce tsanin takawa, mai zama mai dorewa, soyayya.
Kace su Attahir ba su zo nan gidan ba?
Gaskiya ba su zo nan gidan ba.
Kuma kace ba tare suka fita da Hajiya Zinariya ba?
Gaskiya ita kaɗai ta fita.
Da za ta fita ranta ma a ɓace yake. Tana ta magana ita kaɗai cikin fushi.
Wayo Allah. Shikenan ‘ya'yana sun bata. An haɗa baki an sace min. Wayo Allah na. Dama so ake a ga bayana.
Wai me haka ne? Wani irin magana banza ne haki? To waye ke sai ga bayan naki? Haba, ki ban mu ji da abin da yake damun mu. Shikenan, ka je kawai. Ke ci. Mutum.
Wayo Allah na.
Hello, officer. Eh, muna da 'yar matsala ne wallahi, yara na ne suka bata.
Shikenan na shiga uku na. Ta ina zan fara wanke kaina? Yanzu idan ba a ga yaran nan ba, ina zan sa kaina? Idan kowa ya yarda ba ni da hannu a batansu, wannan shashashar uwar tasa ba za ta yarda ba. Wannan shine illar getting too attached to 'ya'yan da ba naka ba. Wani lokacin shi yasa wasu suke gudun 'ya'yan da ba su suka haife su ba. Idan ka yi distancing kanka daga yaran, sai a ce baka da tausayi, baka da imani. Idan ka matse su wani abu ya same su, sai a ce mugunta ce, tun da kai dama baka haihuwa, baka san zafin haihuwa ba. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yarana suke? Ina kika kai min yarana? Yara fa basu zo nan ba. Ba sa wajena. I don't know what you are talking about.
Liar! Kin ɓoye min yarana. Barauniya muguwa. You want to kill my children. Dama dawo wanda kika yi don ki share tarihi na ne a rayuwar Tahir?
Ba zan taɓa cutar da yaran nan ba. Haba Laila, ke kika haife su, amma wallahi zan iya cewa na fi ki son su. I don't know their whereabouts, Laila. Ban san inda suke ba.
Ƙarya kike yi, wajen ki suka ce za su zo. An asarce min yarana, ba a so na. Yanzu kuma an sace min su, za a hallaka min su. Zinariya, you are a witch!
Wai ke me yake damun ki ne? Enough zagin da kike mata. Ya isa haka. Dan ta ƙara zagin ta, wallahi I will deal with you.
Na faɗa, na ƙara, matarka is a witch. Wallahi ba zan yadda ba. An sace min yara kuma a mare ni. Wallahi tun da ya mare ni akan ki ba zan taɓa ƙyale ki ba.
Me haka ne?
Wallahi ba zan yadda ba. Ke na shiga mata faɗa kake yi?
Ina jin ki sa'a. Ya aka yi?
Dama mun yi magana ne da Mr. Jack, kuma ya ce yana so na da aure.
What? Ba za ki aure shi ba. It's not possible.
But why?
Haka kawai.
Haka kawai? Oga, ni fa ban gane ba. Saboda tun da nike da kai ni baka taɓa nuna ina da wani muhimmanci a wurinka ba.
Sai yanzu da aka zo neman aure na.
Kin san waye shi? Kin je kin yi bincike a kansa?
Ni ko ma ya yake ina son sa haka.
To ba za ki aure shi ba.
To ai na san dalilin da yasa ba ka so na aure shi. Saboda ya faɗa min komai kuma na san komai.
Dan me zaka mare ta? Ga ta da ciki, ga tashin hankalin batan yara. She has every right to say whatever she wants to say. I truly understand her situation. Na san ta tsane ni, so she is looking for an opportunity ta ci min mutunci. But wallahi ni ban damu ba. Gaskiya baka kyauta ba da ka mare ta.
There you go again. An ci miki mutunci baki damu ba? Who are you trying to impress? Wa ke son ki barke? Zina, ki ringa tsaya kina kwata yancin ki. Tun farko kin bari ta raina ki. Tun lokacin da kika bata ƙofa ta shigo gidana tana maganganu a kaina, tana faffaɗar sirrin mijinki. In baki bata fuska ba, ta isa ta shigo har cikin gidanki tana farfaɗa miki maganganu akan mijinki. Da na ƙarya da na gaskiya. Zina, ni ina kishin ki. Kuma wallahi ko ƴar gwal na aura ta haifa min ƴaƴan diamond, bata isa ta zo gabana tana zagan min uwar gidana ba. Wallahi ba a haife ta ba. Ki yi haƙuri, na miki tsawa. Zan je police station na bada report, sai na dawo.
Ya Allah ka bayyana yaran nan. Allah ka fito da su.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin Ko ina kake a faɗin duniya.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Tahir, ka tuna Islamiyya an ce mana a duk lokacin da kake cikin masifa ka dinga karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Eh, na tuna. Mai ta karantawa a zuciya.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
A Alhaji Tahir, mun riga mun baza 'yan sanda ko ina da ko ina. Insha Allah za a dace kuma za a ga yaran nan.
To mu za mu tafi, duk abin da ake ciki za mu sanar da kai.
To ba laifi, na gode. Allah ya sa a dace.
To shi kenan.
It's okay. All right. Na gode sosai.
Zinariya, don Allah, don Annabi ki dubi halin da nake ciki. Ina da juna biyu. Don Allah na roƙe ki, ki fito min da yarana. Wajenki suka ce za su zo. Ina suke? Give me back my children. I know. Na san na yi offending ɗinki da na aurar miki miji har na haifa masa yara a waje. Na wargaza miki farin cikin gidanki. But please, my children don't deserve to die. Kada ki hukunta ni da wannan. Zinariya, wallahi dan baki taɓa haihuwa ba ne. Shi sa baki san zafin ɗa ba. Ki bani yarana. Ki fito min da yarana don girman Allah, na roƙe ki.
Wallahi, wallahi Laila ba sa wajena. Wallahi ban san inda suke ba. Ko ban san zafin haihuwa ba, na san darajar ɗan Adam. I will never hurt your children. ‘'Ya'yanki ‘ya'yan mijina ne. ‘Ya'yan mijina ‘ya'yana ne. Ni ma ɓatan su masifa ne a gare ni saboda na shaƙu da su.
No! Laya! Pretender! Wayyo Allah! Ta Allah ba ta ki ba.
Ya Allah, ya Allah, na roƙe ka ya Allah, Allah ka bayyana yaran nan. Ya Allah, duk inda suke ka kare su da karewarka. Ya Allah, kada ka bari wani ya cutar da su. Ya Allah, ka bayyana su, ka wanke ni daga wannan masifar. Ya Allah, na tuba ya Allah. Allah, astaghfirullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna
Me kuke cewa?
Ba komai.
Ba za ku faɗa me kuke cewa ba? Shikenan. Na sai na ɗan goge rigar nan ma sabida kamar yau da ita zan shiga kulab. Da ita zan shiga kulab ɗin. Na ɗan danne ta. Ka arena ni.
Wuta ta ja shi. Ya mutu, mu gudu.
Kai yaya, yaya, me ya same ku? Daga ina kuke cikin wannan daren?
Sacin haka, kuma Allah ya kuɓutar da mu. Shine muka yi ta gudu kada su sake kama mu.
A ina kuke? Yaya sunanku? Yaya sunan mahaifinku?
Sunana Attahir Tahir, sunan ƙanina Tahir Tahir.
Kai, amma kuwa anya ban san yaran nan ba? Kamar yaran wannan mutumin ne da aka taɓa harbi lokacin da za a kai shi Ingila. Tabbas mun zauna da su a asibiti. Bari in kira shi a waya, ina da lambarsa.
Ki tashi mu tafi da. Let's go. An bas 'yan sanda. Insha Allah duk inda suke za su gansu.
Babu inda zan je sai an fito min da yarana. Don Allah Tahir, ka ce wa matarka ta bani yarana, please Tahir.
Wai ke me yasa baki da hankali ne? Me yasa baki da hankali da tunani ne? Ki duba ita ma yadda hankalinta ya tashi saboda batan yaran nan. Ki duba damuwar da take ciki.
Wallahi she doesn't care. Inda ta damu da batan su ba za ta shige ɗaki ta ban mu a falo ba tun ɗazu. Wato in ma mutuwa zan yi in mutu ko? Ba zan yi mamaki ba. Ai da ma dole ne a sa ƙashi a garan mayya.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. An ga yara? Ofisa, yanzu haka suna tare da ku? Ok, ga nan na zuwa yanzu. Alhamdulillah, an ga yaran nan, sai mu je mu same su. Zinariya! Ki zo ga yaran an gani.
An ga yara?
Sun kai mu wani gida ne ba kowa, suka ɗaure mu. Har an kira wanda zai siye mu, wai za a tafi da mu wani gari. Sai muka tuna Islamiyyar da Anti Momi ta samu.
Ya Sayyadinmu ya ce, a duk lokacin da ka ga wata masifa ta doso ka, ko wani azzalumi zai cuce ka, to ka dinga karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insha Allahu za ka kuɓuta. Wannan muka yi ta karantawa. Bayan ɗaya mutumin ya fita, sai kawai wuta ta ja wanda ya kama mu ɗin. Ya zo yana guga, ya faɗi kamar ya mutu. Shi ne muka samu muka fito da gudu.
Dan me za ku ɗau ƙafa ku tafi can gidan bayan ba sanin hanya kuka yi ba?
Kuma tun farko sai da kuka ce za ku je gidan, na ce ba za ku je ba, amma saboda taurin kai sai da kuka saci ciki kuka tafi gidan. Ni ina ganin ma kawai zan kira mama na saboda ta dawo gidan nan ta dinga sa ido akan yaran nan. Laulayin cikin nan shi yake sa ni yawan bacci, su kuma a nan suke samun damar yin abin da suke so. So I'll call her tomorrow, ta taso kawai gobe idan ka yarda.
Ba laifi, wannan ma shawara ce, ba damuwa, ta zo ɗin. Sannan ku kuma duk da kun sha wahala, tun da ba kwa jin magana sai na zane ku. Kuma gobe da safe sai kun yi tsallan kwaɗo tun da ba kwa jin magana. Tun yanzu kun san ku fita ku bar gida ba tare da kowa ya sani ba. I will punish you for that. Na ɗauko belt a ɗaki.
Don Allah Abba, ka yi haƙuri, wallahi da akwai abin da ya sa muka ce za mu tafi gidan Anty Momi.
To me dalilin zuwa gidan Anty Momi?
Mamanmu ce take yawan zagi a waya, ta yi ta ashir. To a islamiyyar mu an ce idan ka ga ana aikata wani abu mara kyau, idan baka da dama hanawa a matsayinka na ƙarami, to kai ƙoƙarin barin wajen, saboda yau da gobe za ka iya koya. Wannan ne dalilin da ya sa muka so mu gudu mu koma gidan Anty Momi saboda ita ba ta zagi. Amma wallahi ba za mu sake ba.
Shikenan, to ku tashi ku tafi can, ku tafi ɗakin. Yanzu da Allah baki ji kunya ba. Wannan rashin ɗa'a har ina? A ce har yaran da kika haifa sun fara gudun ki saboda halinki. Me na zagi, me ribar ashar kina babba?
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke.
Don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori. Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
To ni zan fita.
Kuɗin cefa ne ba.
Ki duba mana, na riga na tura miki 10,000. Haƙurin da aka saba za a ci gaba zuwa lokacin da Allah zai warware mana. Za ki ga 10,000, check it, duba.
Ni gaskiya ana nuna min fifiko akan matar da bata san mutuncin ka ba. Ba za ta iya riƙe sirrin gaba, amma ita ka fi girmamawa fiye da ni.
Kamar ya?
Idan kana zaton Zubaida matar rufin asiri ce, to wallahi ka yi kuskure. Ta bani labarin cewa an taɓa kawo maka kayan maye a jiya, abin ya zo ya tashi, sai aka zo aka kama ka, sai da ƙyar babanta ya je ya fito da kai. Ta ce ba irin wulaƙancin da ba a yi maka ba a gabanta. Wai a lokacin ma ko sisi baka da shi.
Ai ta faɗa min cewa ta faɗa miki. A zaton ke ma ɗaya ce daga cikin, you are part of the family. Ta yi zaton za ki iya riƙe sirri ne, shi yasa ta yarda da ke. Ashe ke baki da amana ma.
Ok, haɗe min kai za ku yi ba? Ai ni wannan zalunta na ake wallahi.
Da Allah Bararrafa, ki haƙuri. Ba da wannan ƙarfin yanzu. Abin da ma yake ci min tuwo a ƙwarya yanzu shine kasa baki wani kuɗin cefane mai yawa da nake ɗan 10,000 nan da yake maleji da shi. Shi ke damu. Amma ki ci gaba da haƙuri. Da Allah. Don't have the energy. Thank you.
Cabɗijan. To wallahi ba za ta sabu ba. Hello Umma. Wallahi Umma, ana cin zalina a gidan nan. Yanzu kuɗin cefa ne fa 10,000 yake ɗauka ya bani, ita kuma ya bata 100,000. Gaskiya ya kamata a masa magana. I shi ne. To shi kenan. Hello, hello? Eh, ina jin ka.
Waya magana kuɗin mu ne.
Ina sana fa.
Kamar ya ban gane kina sana ba, kullum haka kike cewa ba, kuma har yanzu kin kasa biyan mu kuɗin mu.
Akwai wasu kuɗi da nake jira don Allah gayu.
Kullum haka kike ga mun fa, ku matsalar talakawan nan fa kenan fa wallahi. Baki da gashin wance.
Idan Allah kama kanka, kar ka gaya mutane magana don kana bin su bashi.
Da Allah saurara, ke kin isa ki mun tsawa? Ba ki haife ni ba fa. Wallahi zan zo har gida in tsinka ki, da police zan zo mu tafi da ki.
Haba gayu. Yanzu harkar arzikin da muka yi ba za ka mun uzuri ba?
Ina wani harka arziki zaki jawo a kore ni a shago? Wallahi tallahi ko mutuwa zaki ba zan taɓa daga miki kafa ba sai an biya ni.
Kana ji? Kai, me ma nake daga hankali na? Ai bashi hanji ne, yana cikin uban kowa.
Zinariya, na zo na ƙara baki haƙuri. Tabbas Laila ba ta yi miki adalci ba. Amma ki yi haƙuri, lokaci ne, komai zai wuce.
Komai zai wuce, amma ba zan taɓa yafe mata ba. Saboda na shiga tashin hankali, na shiga fargaba. Namiji kenan. Kana zaman zaman ka sai ya je ya jajibo maka abin da zai hana ka sakat. Wata macen ko a hanya kuka haɗu bata ishe ka kallo ba. Amma sai ta zo ta raina ka, ta hana ka rawar gaban hantsi. Kuma the most annoying thing is that idan ta tashi wulaƙancin ba kai mijin za ta yi wa ba, ke wadda aka zo aka same ki da shi ke za a yi wa. This is sad. I'm really not happy. Kuma insha Allah sai Allah ya saka mu.
Allah ki yi haƙuri. Tabbas ni na jawo miki, amma ki yafe min. Ki yafe min for the sake of the love and the respect I have for you. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Na tabbata ba a ce ka amma ki yi haƙuri. Ki haƙuri. Na ni zan ɗau mataki.
Hello, ina wuni? A ina kuma hajiya? Ni kuwa? Me yasa zan yi haka hajiya? Babu, dukkan su faɗi ɗaya fa suke da shi a wajena fa. Babu wadda tafi wata. To ai 100,000. 100,000 Zubaida fa ta turo mu. Allah sarki. Kai. Baiwa Allah ba ta gajiya da hidima.
Tamkar zinare da ke zani zauna don mun zama 'yan uwa.
Wa alaikum salam.
Ga mata.
Zuwa ina?
Ka manta mun gaya maka za mu je ofis, muna da baƙi, za mu yi meeting?
A'a. Wannan mayafan sun yi ƙanana. Kuma kun manta a wannan kwalliyar ni kaɗai ya dace in ganta. Hmm? Wannan mayafan ai sun yi ƙanana. Kuna da hijabai manya kuma cikin maza za ku shiga, ku koma ku je kusa. Ai haƙuri.
A hakan ma mun gode da ka bar mu muna zuwa ofis muna juya dukiyanka.
Abin da na yi muku ba alfarma ba ce, hakki ne. In kana zaune da wanda yake tare da kai, ka so ci gabansa.
Matsala ta kawai dai wannan kwalliyar ce. Ita ce dukiyata ce. A ɓoye mun dukiyata. A je a canza.
To, zo mu je.
Mijina kai ne gatana, so magani Allah da magani, kai magani an fama min raunina, mai sani kai ne, mai hana ni kai ne, kai mai hikima ne a rayuwa, kishin ruwa kai ka bar ruwa.
Yawwa. Haji batu na gaskiya. A da lafiya.
Amin. Farida. Idan kin gama abinci, ki zuba mai gadi, ke ma kuma ki zuba naki. Sai mun dawo. Sai mun dawo.
To, bye bye, yan biyu.
Kai ne nawa, ka iya shiga ta burgewa, halayenka na koɗawa, kai ne bangon dafawa, gare ni baka cutarwa, ƙaunar ka taimar rana.
Ya dai? Ke ga, je ki wajen aikin ki mana.
Na ce na ga kin tura min 100,000.
Eh, kyauta ce na baka yar kaɗan domin tallafawa mijina.
Amma Zubaida, wannan kuɗi da yawa haka? A ina kika samu?
Irin yadda kake kyautata mana, wannan ai ba komai ba ne. Ina dai fata bai zama laifi ba.
Kyauta ba za ta zama laifi ba.
To masha Allah.
Amma ina so sani, a ina kika samu wannan kuɗin, Zubaida?
Idan ana cin ɓaure, ba a tauna tsakiyarsa. Ina zuwa.
A'a, a'a. Ina zuwa kuma? Yanzu fa ka shigo har za ka ƙara fita?
Za mu je corner shop ne, za su raka ni mu sai abu.
A'a. To shikenan, ni ma ko dama ina son in siya wani abu. Let me get ready sai mu tafi.
A sauri nake, tafiya ki daban tamu daban, in kin shirya ki je ke kaɗai. Mu je.
Amma
Amma me?
Kukan zuciya, na yi kukan idaniya.
Soyayya ta da ke tamkar zinare da ke zane zauna.
Hello? Dan Allah kana ina? Yau ba na son cin abincin gida. Ka aika Salanturo a kamun abinci.
Gwara da Allah ya sa ka fito yanzu, kawai a yi ta ta ƙare, don ni na gaji.
A'a. Ni ina murna na ce gashi kun zauna kuna hira kuna kanku a haɗe. Me ke faruwa?
Daga yau an daina raba girki. Kawai a dawo yin girki a waje ɗaya, ni na gaji da wannan rainin hankalin.
Na rantse da girman Allah ba za mu ci gaba da yin girki a guri ɗaya ba. Wancan karan kin ce a raba girki. Na yadda, yanzu kuma ki zo ki ce a ƙara haɗawa, ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi bai isa a dawo da hannun agogo baya ba.
Sannu da aiki.
Yawwa sa.
Kana kama da ɗanka sosai.
To da ke zan yi kama?
Kuma haka ne. Dama cewa ne bari na faɗa maka ko za ka ji daɗi.
Ke, to Allah ki ce ki aikinki. Ni ba na buƙatar wani irin waɗannan surutai daga gare ki. Ki je ki aikinki. Kin ji ko?
Dama na gama abincin ne, shine na ce bari in je in ɗauko maka.
Ke, wai su waɗannan matan na da suka ɗauke ki aiki, sun ɗauke ki aiki ne na goge-goge da renon yaro, ko kuma sun ɗauke ki ne na dafa abinci, ko kuma wadda za ta kawo min abinci? Kin taɓa ganin wani ya dafa min abinci a cikin gidan nan na ci wanda ba matana ne suka yi ba? Matana ne kawai suke dafa min abinci, su yi serving ɗina abinci. Idan baki san iyakarki a gidan nan ba, to zan sallame ki ko kuma in sa su kore ki, fita ki ban waje. Kin ji abin da na gaya miki? Tashi ki bani waje, ki je can, kar ki dinga shigo min nan, kin ji ko?
Wai menene ne?
Soyayya na damuna, soyayya na dukana, soyayya Har bata karɓe ni ba, soyayya bata kamace ni ba.
Salamu alaikum. Yanzu har yanzu baki daina kukan nan ba?
Don Allah Tahir, ka ƙyale ni in yi kukan ko zuciyata za ta yi sanyi.
Amma kanki zai ciwo. Aiki ciwon kai.
I will be fine. I thought ka tafi. Please, ka ƙyale ni Tahir, ka ƙyale ni.
To, shikenan. Daman baƙi kika yi.
Baƙi? Su waye? Da Allah not now. Ko su waye su tafi, don Allah ba yanzu ba.
Ku shigo.
Salamu alaikum.
Salam.
Don Allah Anty Momi ki haƙuri, Momi muka dawo miki. Babanmu ya ce kina ta kuka, shi ne muka ce mu zo mu baki haƙuri. Don Allah Anty Momi ki daina kuka. Anty Momi, don Allah ki share hawayenki.
Idaniya tana zubar ruwa kullum sai kuka nake, rana zafi inuwa.
To shi kenan, tunda kun sa baki na haƙura. Amma don Allah kada ku sake cewa za ku taho ku kaɗai, kun ji? Insha Allah zan riƙa sawa abban ku ya riƙa kawo ku every weekend.
He promise. Kin yi alƙawari?
Na yi.
Na yadda zan rinka kawo ku nan duk ƙarshen sati.
Ti, wato ka san yaran nan su ne na ko? Ka san weak point ɗina kenan.
Tun da ni baki ji ne su za ki ji su.
Soyayya na dukana, soyayya kamar bata karɓe ni ba, soyayya bata kamace ni ba.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira don karɓar magani, inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah.
Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Really? Bafi furniture? Really? Let's go.
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa. Soyayya, ina ma ban santa ba, ina zani ina.
Ƙorafinta shine kana ba wa Zubaida kuɗin cefane masu yawa.
100,000.
100,000, ita kuma kana ba ta 10,000.
To.
Eh, menene gaskiyar wannan zargin da take yi?
Ai ya wuce zargi, Anti Jamila, abu ne da yake a zahiri ya bayyana.
Da hankalina da tunanina a matsayina na wanda ya san haƙƙin aure, ta yaya zan dinga bambanta iyalina? No, abu ba zai yi ba.
Wallahi kana bambantawa. Kullum girkin da take ya fi ƙarfin 50,000, sai dai 100 wannan.
A ina yake samun kuɗin da yake yin cefane?
Tabbas ina yin cefane fiye da kuɗin da kake bamu. Kuma kai kanka ka sha tambaya ta amma bana gaya maka.
To ai shi yasa nake sake tambayar ki a gaban kowa.
Ka yi haƙuri. Tunda gaskiya hakan ba umarni ba ne ba. Ba zan iya faɗan sirrina ba. Kowa ya iya allonsa ya wanke.
Kina da gaskiya, riƙe sirri shi ma wani abu ne mai muhimmanci a gurin 'ya mace.
Jamila, ya kike irin wannan maganar ne? Eh? Kawai ta faɗi inda take samun kuɗi.
Shiru.
Tun da gashi ya faɗa, a gaban mu ya ce ba shi yake bata ba.
Hajiya, sirrina ne gaskiya, a yi haƙuri, ni ba zan iya faɗa.
Aiko wallahi ni dai ba zan yarda a ninke ni ba. In dai bata faɗa ba, dole zargi ya hau kanta.
Kin daɗe biki zarge ni. Tunda ba ke kike aure na ba, ko a gefen kwalata. Idan kuma kika sake kika min sharri, wallahi kotu ce za ta raba mu.
Ki kai ni Majalisar Ɗinkin Duniya ba kotu ba. Daidai nake da makircinki.
Me kuma ya kawo hayaniya mu da muka zo fahimtar juna?
In dai wannan ce, babu wata ƙofar samun fahimtar juna da ita.
Ke Zubaida, ba na son rashin kunya, mu kike nuna da yatsa? Idan ke ba kya ganin girman mu, To zan kira Hajiyar Hadin. Ita idan ta magana za ki ji. Idan ya so sai ki faɗi inda kike samun kuɗin.
To, ni dai ina ganin baba, ai haƙuri, wannan ina ganin ba sai an kira Hajiya ba. A nan ma ya isa a warware komai.
A'a, ai ba zai yiwu ba. Dole sai an kirawo Hajiya gidan nan an yi zube ban ƙwarya a cikin gidan nan.
Baba, yau Maina ya zazzage ni ya faɗa min baƙaƙen maganganu.
Farida, ina ganin lokaci yayi da za ki faɗa masa ko ke wace ce da irin ɗawainiyar da kika yi a kansa.
Ba zai yi baba. Ina tsoro har yanzu ban samu abin da ya hana ni mallakarsa ba. Wato ilimi.
Idan haka ne, zama gidansa ba shi da amfani. Ya kamata ki bar gidan ki gina rayuwarki ke ma.
Baba, kallonsa kaɗai yana rage min raɗaɗin rasa shi.
To yanzu me ya abin yi?
Yaya Mama ya yi min waya ɗazu, ya faɗa min wasu mafita guda biyu. Na farko wai zai kawo min magunguna guda biyu, wanda zan saka wa matansa a cikin abincinsu. Wai idan har suka ci, shi Mainan zai manta da su. Daga baya sai ya aure ni.
To in ban da abinki, in ya manta da su, wata rana ke ma zai manta da ki.
Na biyu, sai ya ce zai iya bani guba na saka matansa abinci, idan suka ci suka mutu dole zai aure ni.
Kisan kai fa. Farida, har yanzu kina da hankali kuwa?
Ko ɗaya ba zan yi ba daga cikin abubuwan da ya zo min da su. Domin ba zan yarda in rasa imani na akan namiji ba. Rashin ilimi ba rashin hankali ba ne.
Gaskiya kin burge ni Farida. Kuma in haka ne, in Allah ya yarda ke ma za ki samu abin da kike so.
Gaskiya ne baba, duk da irin raɗaɗin da nake ji na rasa wanda nake so. Zan ci gaba da haƙuri zuwa lokacin da mafita ta alheri za ta zo min. Amma ba irin wannan maganganun da ya Mamma ya faɗa min ba. Zan ci gaba da basaja a gidan Maina har lokacin da buƙatata za ta cimma ruwa. Ya Mamma ya ce min an siya gidan, da gaske ne?
Eh, ya siya, ya zuba komai a cikin gidan. Ni ma kuma zuwa jibi insha Allahu zan koma gida Zamfara saboda na kwana biyu a nan.
Ya baka kuɗin da ya kamata a baka?
Gaskiya ne, ya bani.
To, shikenan baba. Allah ya kiyaye hanya. Ni ma bari na koma ciki, kada su Hajiya su fito su.
To madalla, na gode.
Ba zai yiwu a riƙa rayuwa aure a lallaɓa ba, ya kamata a fito fili kowa ya ga kowa.
Gaskiya ne.
Shi yasa na gaya miki Hajiya, domin a yi tsiye, domin a gaya mai gaskiya.
Zubaida, ina kike samun kuɗi? Kuma kuɗi ba kaɗan ba. Alhalin kowa ya sani kina zaune ne a ɗakin mijinki ba kya zuwa ko'ina.
Ban yi niyyar faɗa ba, saboda ban yi tunanin zargi ba, amma tun da kun ce na faɗa muku zan gaya muku. To, Alatu ya shigo. Ga kuɗi dai an bayar. Amma gaskiya sun yi yawa a zuba su a anko. Na lura baban Zaid ba shi da ƙarfi kamar da. Ya kamata a ce an fara tausaya masa akan abubuwan da ba su zama dole ba. Na san me zan yi, amma gaskiya ba zan kashe kuɗin nan a bikin kwana ɗaya ba. Abun ba tsari. Salamu alaikum ɗan kasuwa.
Hajiya Zubaida, ya gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ɗan kasuwa, ya kasuwa?
Lafiya lau, wallahi Hajiya Zubaida wannan satin babu ciniki sosai, shi yasa kika ji ni shiru. Eh, amma dai satin da za mu shiga mahajjata za su fara dawowa, insha Allah za a samu alkhairi sosai.
To shikenan, babu damuwa. Ga baban Zaid za ku gaisa.
Hello?
Assalamu alaikum.
Ah. Ai kamar Tasiu dan uwanki dan kasuwa ko?
Eh, ni ne.
Ah, Tasiu.
Eh, an gode Allah, alhamdulillah.
Allah sarki. Ashe kuna dan kasuwanci da Zubaida. Amma dalla ma dalla, mun gode.
Sunansa Tasiu kuma ɗan ƙanwar mahaifiyata ne. Baban Zaid, ka ba mu miliyan 7 7 ne da Balaraba na ankon bikin Kilishi Zara.
Kwarai kam, haka ne, na baku.
Ni na kashe miliyan 2, sai na bashi miliyan 5 domin ya dinga juyawa saboda halin rayuwa. Daga wajensa ne nake haɗa kuɗi idan an haɗa lissafi duk sati. Ita kuma Balaraba har bashin zinare ta ci domin ta burge a wajen biki.
Ƙarya kike, ni ba wani bashi da naje na ciwo.
Dai kin yi wannan bayanin ba sai kin ƙara da sharri ba. Dan ni ƴata ba wani bashi da take ci.
Waye yake kiran ki a waya? Ki saka wayan a speaker kamar yadda ita ma ta saka tata a speaker, kowa yana ji. Kin yi wani dibi-dibi kamar wani kuturu a bene.
Ni ai speaker waya na ya lalace.
Yau zai gyaru. Ki saka shi a haka muna ji.
Hello? Wai ba za ki ba mu kuɗin mu ba ne? Wallahi tallahi tunda ba za ki ba mu kuɗin ba, zan zo har gidan tsinka ki a gaban kishiyar da ke wurin ta ga abin kunyarki. Ha ba, wannan ai wulakanci ne. Kin gama mararece mun amma yanzu kin kasa bani kuɗi na? Ba ruwana da wani ke mata aure ce, wallahi tallahi sai na zo kin ban kuɗi na, kuma in baki ban kuɗi na ba wallahi sai na sa an daure ki.
Yanzu Balaraba, bashi kika ci? Gaba ɗaya kin sa jiki na yi sanyi na yi sabo da ni? Eh, ya ƙawar mazai?
Yanzu dai magana ɗaya shine, tun da mun gano inda Zubaida take samun kuɗi, shi kenan magana ya ƙare. Ke kuma duk inda kuɗin mutane yake ki je ki nemo ki basu. Tashi mu je in yi sallah in baki hijabin ki. Hadi, ka zo ka kai ni in na yi sallah.
To.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wallahi Balaraba baki da wayo, baki da wayo.
Ke Jamila, da Allah ki daina kware mata baya a gaban kishiya, ki bari in muka shiga ɗakin ta sai mu magana. Sai maganganu kike ta yi. Haka ake yi.
Kai, ka ce min baka da kuɗi.
Eh, ba ni da kuɗi.
Ashe ƙarya kake min? Tunda har zaka ɗauka kana da ƙoƙarin ka ɗauki manyan kuɗi ka ba wa matanka su siya gwal?
Wallahi bashi na ci. Saboda za a fita kunyar abokina.
Za ka iya fitar da matanka kunya, amma ni da na haife ka ba za ka iya fitar da ni kunya ba ko? Lalle Hadi ka nuna min iyakata.
Wallahi Hajiya ki haƙuri, ina da niyyar yi miki kuma na ga ai akwai magana umara ai da yake so ki ji, ai tana nan ai.
Umra yanzu ne?
A ai daman taro nake dan yi.
Da Allah wuce mu je ka kai ni gida.
Ai haƙuri, Allah huci zuciya.
Assalamu alaikum.
Masu gidan. Masu gidan masu kamfani. The CEOs. Ya ofisin?
Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kun dawo ko?
Mun da. Fara tura masa.
Me? Yau ba na son surprises. Me za ta tura mu?
500,000 na ga kin tura mu.
Eh.
To. Ha. 500,000 na ga kun tura mu na me?
An yi albashi ne a ofis, shine muka ce mun magana ka albashi.
To albashi me? Albashin zaman gida? Ni da ba komai nake ba.
Albashin soyayyar ka a gare mu.
Gaskiya aje zancen wasa. Wallahi na gode sosai sosai sosai.
Ai mu ne da godiya, yallaɓai.
Ni sai nake ganin duk duniya babu mai mata biyun da ya kai ni zaman lafiya da kuma zama ɗan gata. Alhamdulillah. Gaskiya haɗin kanku da kuma yadda kullum kuke kyautata min, ba abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya muku albarka.
To ai duk abin da muka yi da baka ba mu daman yi ba, da ba za mu yi maka ba.
Gaskiya ne.
To bari in tashi kafa na miƙe kafa, yau kwanan ki ne. Bari in je kicin in yi ma mai gida girki.
Wai ku wannan salari kar ku sa a ɗaure ni fa.
A fito lafiya yana Imatu.
To shikenan, insha Allah.
Ki je ki karɓi girkin nan ki. Wannan abin zai ɗore ku.
A gashi kuwa kana gani? Ai ba yau aka fara ba ko?
Gaskiya ne.
Na gode.
Yaushe.
Dama nawa ne aka siye shi gaba ɗaya?
Miliyan 10 ne. So amma saboda ta saka yanzu dole darajarsa gaskiya ta sauka sosai. To gaskiya yanzu dai sai abin da kasuwa ta bayar, tunda kaga abu ne na emergency.
Duk na ji wannan, kawai wannan bayanin shine ya za a yi yanzu?
To yanzu dai abin da za a yi, za mu cika mata miliyan 3.5.
Saboda sata ake yi yanzu kenan na yi samun miliyan 2.5, wallahi to baka isa ba gayu.
Ke me haka? Ina magana ke jaki da Allah tafi. Shiga gida dan Allah. A'a.
Cuci.
Da kake shiga gida. Ba wani damu ingo. Zan tura ma da account ɗinta. Kawai sai ka tura mata miliyan 3.5, kar ka damu. A da Allah ayi haƙuri. Nan gaba da Allah ka daina ba su bashi. Ko menene ka same ni da Allah. Kaji? Yawa.
Kenan ba Nagode.
Yawa, to shikenan. Sai an jima. Yawa. Shikenan. Ki kwantar da hankalinki. Mun riga mun gama magana da su, ba wani sauran rigima yanzu.
Na gode to.
Balaraba. Kina ji ko? Ina so dan Allah dan Annabi. Ita rayuwa, abin duniya, dan Allah ki ɗauke shi a hankali. Ki daina takura wa kanki na cewa sai kin yi kaza ko kin burge ni ko kin burge mutane ko kin burge ƙawayenki, komai ki ɗauke shi a hankali. Abin duniya fararre ne kuma ƙararre ne. Waɗanda kike so ki impressing idan suka koma gefe wallahi sai sun zage ki. Yanzu mu'amala da mutane ba ka da wani guri. Idan na ce ga wani abu komai ƙanƙantarsa ko ya yake, ki alfahari da shi. Kada ki ce wai sai kin yi ɗage. Saboda duk wani wanda zai ɗage to ƙarshen ta fa wallahi sai ya ji kunya. Yanzu ban ji daɗi ba. A gabana, a gaban mijinki, a kirawo ki a waya, a gaban ƴan uwanki a ce ana bin ki kuɗi, ai ba daɗi. Har da ma Zubaida. Ba daɗi. Haba.
Na san ban kyauta ba, amma ai babu jin kunya a cin bashi, saboda bashi hanji ne yana cikin kowa. Insha Allah ba zan sake ba.
Sun tura miki da kuɗin ne? Balas ɗin naki?
Eh, sun tura min miliyan 3.5.
Haka ne.
Sannu da aiki fitilar gidan maina.
Ka zo ka hana na aiki ko?
A'a. Kawai ni ba na so in yi nesa da ke.
To ai akwai mai kula min da kai ko da bana nan.
Anya kuwa. An taɓa yin wadda za ta cike gurbinki?
Kana nufin tun asalin gurbin zuciyarka nawa ne? In tambaye ka? Ai mata nawa ka taɓa yi daga ƙuruciya zuwa lokacin da ka yi aure?
A'a, ni ban kasance mutum ne kwashe-kwashe ba, ko a ƙuruciya.
Kana nufin ka ce min ni da Na'ima kaɗai ka taɓa soyayya da mu?
A'a, na taɓa yi.
Amma baka taɓa ban labari ba.
Ta ba ki taɓa tambaya ba.
To yanzu na tambaya.
Ina yaro na taɓa soyayya da wata yarinya a can wani gari a Zamfara. Wata yarinya mai hankali, mai tausayi, sunanta Faridatu, amma fa ina yaro ne.
Yanzu tana ina?
Gaskiya ban san inda take ba.
Amma me ya raba ku? Me yasa baka aure ta ba?
Wato na so ta. Kuma gaskiya abin da ya raba mu da ita shine ba ta da ilimi. Ba ta da ilimin addini, ba ta da na boko. Wannan shine ya sa ban aure ta ba. Kaddara ta riga fata. Da wataƙila yanzu ita ce a gidan nan.
Tabbas Zubaida ta mun laifi. Amma kuma saboda wannan laifin ta ƙwaya ɗaya sai kuma ya kore duk ayyukanta na alkhairi. Ni dai na san Zubaida tana so na. Har cikin zuciyarta tana so na, kuma ni ma na san da haka. Zubaida tana da tsafta, tana da hankali, tana da addini. Tana taimako na kuma tana kyautata min. Duk kishin da take a kaina, in na faɗi abin da na sani game da ita, kamar na watsa mata ƙasa a ido. Na kasa haƙuri, na kasa gaya mata, kuma na kasa mancewa. Zuciyata ta shiga waswasi. Wane ɓangare ya kamata in ɗauka? In gaya mata ko kada in gaya mata? In zauna da ita kuma kada in zauna da ita?
Tabbas, wannan shine makamin da zan yi amfani da shi domin na mallaki Hadi. Duk duniya babu abin da yake so irin Zubaida, kuma ita ce ta hana ya aure ni.
Tun kafin ya auri Balaraba. Lallai da wannan zan yi amfani, domin babu wanda hoton nan idan ya shiga hannunsa zai zama kuɗi irin Balaraba. Zan je in kai wa Balaraba, domin ita ta san yadda za ta yi ta raba Zubaida da gidan Hadi. Lallai Zubaida kin cika mayaudariya kuma maƙaryaciya. Yaushe bazawara ta zama amarya? Ki zo masa a budurwa bayan bazawara ce ke? Balaraba, za ki mu aiki akan wannan.
Wai wannan damuwan na mene yaya Hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me za ki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
A'a. Baƙuwa maka wani?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da ginin, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.